Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mallakar Farida Abdullahi. Tsayawa ta kamar gunki, can wata ƙawarsu ta dafa ta, "Nawara, lafiya?" Firgigit ta farfaɗo, "Lafiya wallahi, kin zo kenan? Na zo na ganki ke kaɗai a tsaye, ina ƙawarki?" "Ita shiga ciki yanzun nan, ni ma wani saƙo zan karɓa, yanzu zan shigo." "Oke, sai kin shigo." Ta wuce da sauri ta fito da kuɗin Maimuna, ta raba biyu, ta ɗau 50,000 ta ƙara a nata. "Wallahi bata isa na bata 100,000 ba, ita ta yi min wahalar, gwara na kai wa malam 50 ɗin ya yi min aiki na mallake Alhaji Gali ya manta da wata Maimuna." Tsaki ta ja ta wuce ciki ranta a jagule. Tana shiga ta hango su Maimuna da sauran ƙawayensu. Dama Maimuna mazari ce, har ta fara cashewa. "Me wannan tafi ne? Sai dai hasken fatar, amma na fita komai na duniya, kyau da komai, sai dai bakar fata. Kuma baƙi na mai kyau ne, ba na shafe-shafe ba, amma tun da fara yake so zan je na siyo mai anjima na fara sawa. Idan ma nono ne zan siyo na nonon, tunda na fita duwawu." Tana ta sake-sake ta ƙarasa wajen, ta jawo Maimuna gefe, "Ƙawata, gashi ya ce na baki." Tsaki Maimuna ce, "Wallahi baki da hankali Nawara, wannan uban kuɗin me zan yi da su? Baki san shi ba, saboda shegen kwaɗayi ki karɓo masa kuɗi. Yau na tabbatar da baki da hankali. Son kuɗin naki har ya kai daga ganin namiji ya baki kuɗi ki karɓa, sai kin je ko ɗan yankan kai ne ma ya yanka ki. Eh, na ji, idan ba kya so ki gaya min ba sai kin tsaya yi min dogon sharhi ba, har kowa ya ji laifina dan na karɓa abu a hannun mijina." Cike da mamaki ta kalle ta, "Mijinki?" "Eh, insha Allah." Dan mun gama magana. Abin ya ba Maimuna mamaki, ta san ita ya ce yana so, ta ki kula shi dan bai mata ba, baya cikin irin mazajen da take so, ba ta da burin auren kuɗi, amma wai ƙiri-ƙiri mijinta, ko kunyar idanta bata ji ba. Dama da gaske ita ke ƙwace mata samari kenan. Kamal ma dan ta san ɗan talaka ne shi yasa dama ana gaya mata bata taɓa yarda ba, sai yau ko a jikinta. Allah ya sanya alheri, ya sa yin na Allah ne. In dai wannan rayuwar ce, ga ki gata nan. In dai auren kuɗi ne, ki yi shi ko guda ɗaya ne ki gwada, za ki sha mamaki. Ko dai har kin fara baƙin ciki da hassada? Ta sheƙe da dariya. "Allah ya sawwaƙe Nawara, na miki baƙin ciki ko hassada, ko wanda ban sani ba, bana fatan hassada ta shiga tsakanina da shi. Allah ya sa da mu za a yi." Ta juya ta fara tafiya. "Ungo kuɗinki." "A'a, bana so, in je gida in ce ina na samu. Na bar miki, ke da kayan mijinki ki haɗa ki riƙe, kya je ki yi bayani a naku gidan." Cike da murna ta ce, "Kin wa kanki, ni gaba ta kai ni sun ƙara yawa, yau aka yi wadaƙa za mu ci kaji ni da Umma," take faɗa a ranta. Lawan ne ya jawo Ummi ya bata mari lafiyayyu guda uku. "Don uwarki, ni zaki yi wa hauka? Ni zaki gwada wa cin kai a gida? Ke da ko a kitabul fantsara babu sunanki, me kika sani na cin kai har da za a kawo wa yara na kaya ki jefa musu kayan su, ki naɗa wa yara duka? Ba dai kishi kike ba? To ko hauka cewa zaki sai na auro Laila, wallahi kin san bana magana biyu. Ke baki isa ba, ko da uwata da ubana za su da duniya ba su isa su sa na fasa auren Laila ba, bare wata ke banza. Kuma wallahi ki gama haukan, ba saki tsakanin mu, aure na da ke mutuka raba, dan ke kadai ce zaki iya jure halin zama da ni ko kin ki ko kin so. Baki isa ki wani abu ba akan wannan auren ba." Ya hankaɗa ta ciki tana ta kuka, ga duka ga tsinka jaka, dama ya saba a gaban 'ya'yanta ma dukanta yake. Nan ta fashe da kuka ta zauna, yana, "Me kika sani a iskanci? Ki duba kitabul fantsara, sunana ne a shafin farko, don haka da wasa kika ƙara korar duk wanda ya zo wajena, ke ma sai jikinki ya gaya miki. Auren mu ba saki bare yaji, kuma yanzu zan je na karɓo kayan, sai dai ki mutu dan sai sun sa wannan kayan. Sallah ta kusa, dan bakin ciki zaki mayar musu da kayan su?" Cikin kuka ta sa dariya. "Ai wallahi ba za su taɓa moruwa ba, don gutsi gutsi na yanka su na mayar mata da kayanta leda har takalman na farka. Kutumar uba, yau zaki san ɗan iska ne ni. Ni zaki wa iskanci a gida? Ni zaki zubarwa da mutunci? Mutunci ina kaga mutuncin? Waye bai san kai ɗan iska ba ne a unguwar nan? Banda ana tsoron tijarar ka, ai da ko ƙofar gida 'ya'yanka ba su isa sun leƙa ba, dan dai kowa ya san kai ɗan iska ne, baka jin kunyar ka sha giya ka zo kai tambele a layi ka zubar min da mutunci.
Masu ganina da mutunci duk sun daina, ai baka da sauran mutunci tunda yaran unguwa ma baka bar su ba. In dai yarinya za ta baka haɗin kai zaka neme ta. Ni kike gaya wa haka? Zaki ci ubanki yau. Ya ɗauko bulalar ya fara dukanta ta ko'ina, sai ga yaran sun shigo. Suna ganin haka suka sa kuka, suka yi kan uwar suka rungume ta. Ya haɗa duka yaran ya zane su. Maryam ce ta fito ɗauke da jaka a hannunta. Nafisat na falo ta gama ce ina zuwa haka rana fatsar fatsar. Wallahi anti gida zan koma dan ba zan iya zama ina kallon ki mijinki na jibgar ki ba, ba zan iya yi miki wata rana ba. Nafisat ta yi murmushi, Allah sarki sis, ba halinsa ba ne, kin san mutumin kirki ne. Arfan ɗin kawai tsautsayi ne, suna mitin a ofis jiya aka kawo giya bai santa ba ya sha, shi yasa, amma haka ba zai ƙara faruwa ba. Cike da mamaki take kallanta, wato har ya tsara ta ta tsaru. Dama ita san ba ta da wayo, duk abin da ka ce mata yarda take, kamar yarinya take, zuciyarta akwai saurin yadda, ba ta da zafafawa. Ta kalle ta, haka dai ya gaya miki, amma ni ban yarda ba anti, kawai ki zaman ki ke da mijinki, amma ni ba zan zauna ba. Ai ko zama dole, bari ki ga. Ta kira babansu ta gaya masa ba ta da lafiya kuma Maryam ta dage sai ta taho. Handsfree ta sa ita Maryamun, e baba, ba ta wayar. Ta karɓa tana turo baki, baba haba auta, ta kwantar da hankalinki, ai na bar wa Nafisa ke har aurenki. Nafisa ta sheƙe da dariya, ita kuma ta fasa ihu tana kuka. Nafisa ta fizge wayar ta kashe. Ba kukan komai take ba sai na zama gidan ɗan iska. Tana ji aka sanar mata da halinsa, yaushe za ta iya wannan zaman? San ba za ta iya zama gidan mashayi mazinaci. Ita kanta yayar tata tana tausaya mata, amma an mata lumbu-lumbu an aure ta bisa rashin sani, ta faɗo gidan cikakken takadari ɗan iska wanda duk wani abin iskanci yana aikatawa, tunda an ce har caca yake yi, to me baya yi na iskanci da haramci? Haka tai ta lallaɓa ta har yamma, da ƙyar ta ci abinci. Wajen magariba sai gashi ya shigo a nutse, ya sallama suka amsa, ya ga ta ci kunu ta yi dam, sai ta masa kyau don tafiyar ta kyau, don dai ita ba ta da hasken fata ne. A'a lafiya Nafisa, na ga ƙanwar mu na ta fushi tana zumbura baki. Wallahi ga ta nan tun bayan fitarka take ta fushi, wai lallai sai ta tafi gida, baba ya ce ya bar mana har aurenta. Wow, gaskiya ya kyauta mana, mun gode, kuma tunda gidan take so ku shirya na kai ku ku gaishe su, ni ma na kwan biyu ban je ba. Bara ne wanka na ci abinci mu tafi ko. Cike da murna ta sakar masa kiss, ta mamanta da wata Maryam. Ganin haka ta yi sumsum ta koma ɗaki, mutum a fuska a zuciya shedan. Tsaki ta ja, na gode Allah, in kun kai ni kuwa ba zan dawo ba, guduwa zan yi. Nan shi ma ya rungume ta suka fara shiga wata duniyar. Cak ya ɗauke ta ya yi sama da ita, sai da suka gamsu sannan suka yi wanka, suka yi sallan magariba, suka ci abinci har Maryam, sannan suka tafi gidansu. A hanya yake sanar da su su gama da wuri don ƙarfe 10:30 zai tafi ofis. Ita dai Maryam abin yana bata mamaki, wani irin aiki ne sai dare, shi ba polis ba, ba soja ba, ba shi da wani kaki, to aikin me yake? Take ta tambayan kanta ba amsa. Ni ma ta sa ni a tunani, ku jira mu tunano tare. Tsayawa tai kamar gunki, can wata ƙawarsu ta dafa ta, Nawwara lafiya? Firgi ta farfaɗo. Haka suka ƙarasa gidan, kowa na ta saƙe-saƙensa a zuciya. Suka shiga suka yi masa iso, ya gaisa da Umma da Mama. Aka buɗe masa sitting room suka zauna da babansu suna ta hira. Ya koma ɗakin Umma suna ta hira. Can Maryam ta miƙe ta fito shiga ɗakin mamanta ta faɗa cinyarta. Mama gaskiya ki sa baki, ni ba zan koma gidan nan ba, na gaji, ba daɗi, ke ba na son iskanci, kin san halin mahaifinku, jibi yadda kika yi kyau kwana biyun nan sannan ki ce ba daɗi, don haka sawunki a likkafa, tashi ku tafi inda kuka fito, ba za ki jazan bala'i a gun ubanku ba. Wallahi Umma ba inda zani, nan ne gidan ubana, don haka a nan zan zauna. Rai ɓace ta koma wajen Umma. Nafisa ta sa kuka, ita ba ta son komawa gidan. Nafisa gaskiya ita ta gaji. Umma ta ce ba za ki koma ba, yi zaman ki yata, ba wanda zai takura miki, dama sangarta ce daga mura ta wani kwashe ki, kwanta ki huta ki zaman ki. Haba Umma, cewar Nafisa, baba ne fa ya ce ya bar mana ita. Umma ta haɗe rai, ke ban san hauka, 'yan mata biyu muka aura masa ne ko mu ma mahaukatan ne irin ku? Wuce ki tafi gida, dare ya fara. Nafisa tana ta sharar kwalla ta fito ta je ɗakin mama don su yi sallama kafin ta je ɗakin Umma.
Can ta je suka gaisa suka sha hira. Lafiya 'yata na ga kina kuka? Cikin kuka ta gaya mata Umma ta hana Maryam ta tashi su tafi. Ranta idan ya dubu ya ɓaci. Jira ina zuwa. Ta je ta ƙara ci faɗanta ba su tanka mata ba. Tunda kun maida ni dutse, bara na je na turo mai iko da 'yar taki. Dan 'yata tana buƙatar zamanta, za a yi mata haka ana wani wulaƙanta ta har da sa ta kuka. Me 'yar taki ta iya banda shagwaɓa da sangarta da take? A fusace ta juya ta je sitting room ta kira babansu ta gaya masa. Rai a ɓace ya ce mu je gidan dan sirikin nasa ya ji me ke faruwa. Bayan shi ya roƙe shi alfarma tun jiya ya kira shi ya ce ya barta a gidan saboda aikin dare yake, shi ko wani nauyin aka rage masa, shi yasa da suka kira ya ce ya bar musu ita ta zauna dan shi an rage masa wahala. Rai ɓace ya shigo gida. Ke fito, ko ni sa'anki ne? Ban gaya miki kin koma gidan kenan ba? Fito na ce. Jiki a sanyaye Umma ta ce haba Alhaji, dakata, ban sa da ke ba balle na kwashe da ke ba. Ku ji takarar da na yi muku akan wannan maganar ba. Jiki a sanye ta ce Allah ya baka haƙuri, ke kuma Maryam tashi ku tafi. Ta fashe da kuka ta riƙe Umma don ita har ga Allah tunda mutanen nan na jiya suka gaya mata komai take tsoron Arfan da gidansa. Da ƙyar Umma ta bambare ta ta fito tana ta kuka. Nafisa ta ce mene miki Maryam kike guduna, kike gudun zama da ni, ko ina cutar da ke ne? Ban sani ba, ke yar uwata ce, kar ki min wannan horon dan Allah, na saba zama da ke. Ke kike ɗeban kewa, kin san shi ba mazauni ba ne da daddare. Da yardarsa za ki zauna a gidan. Ai ki kwantar da hankalinki ƙanwata. Ita ma ƙwalla take, ta san tsoron abin da ya faru jiya ne a ranta. Ita ma Maryam ta rungume yar uwarta tana kuka. Ba gudunki nake ba, ina da dalili na wadda ku ba za ku gane ba. Tun daga jiya na ji gidanki ya sire min. Rufe mata baki ta yi don kar ta tona mata asiri. Ku wuce mu je kwayi koke-koken naku a hanya. Haka suka fice jiki a saɓule, ko sallamar kirki ba su yi da iyayensu ba, kowace ranta cike da tausayin 'ya'yansu. Dakewa kawai suka yi, sun san Alhaji akan kuɗi kuma ya musu takara in dai Maryam ta dawo to kowacce ta tafi gidansu. Su yasa Umma ta yi haka ba don ranta ya so ba, ita kanta tana kewar autar tata. Ya koma room ɗin jikinsa har rawa yake, ai sun fita kai suke jira. Allah ya tsare, tashi kuje dare ya fara. 200,000 ya bashi, baba gashi a yi hidimar gida. Baba jiki na rawa ya karɓa sai zabga addu'a yake, godiya yake tamkar wani zautacce ko maroƙi. Sai haka ya isa haka dan Allah baba, na ce ba na son godiya. Ka gaya min komai tunda ka ban auren Nafisa, bara na shiga ciki mu yi sallama da su. Umma ya shiga ciki ya ba su 100,000 da ƙyar suka karɓa don su ba su da kwaɗayi ga tsantseni. Kansu a haɗe yake tamkar tagwaye, ba za ka taɓa cewa kishiyoyi ba ne. Sun haɗe kansu. Komai nasu tare suke, Allah bai sa musu mugun kishin nan na hauka ba. Ko magani za su sha tare suke sha, komai za su yi tare suke yi, ba ruwansu da hassada a tsakaninsu. Samun kishiyoyi kamar su gaskiya ba ƙaramin dace ba ne. Mama ce uwar gida, Umma amarya. Ya fice ya ja motar suka tafi gida. Maryam na ta kuka, Nafisat na aikin rarrashi. Shi ko gogon uffan ya kasa cewa, ya rasa a wani hali yake, baya son kuka ko kaɗan. Ko cutarsa zaki a kwalta sa masa kuka kin gama da shi. Gashi wani irin kuka take mai kamar shagwaba, har buga kafa take kamar ya janyo ta jikinsa ya rungume, haka yake ji. Har suka isa gida tana kuka. Suna jan motar Alhaji ya shigo, ku bani kuɗin da ya baku marasa tausayi da imani, duk wahalar da nake bakwa gani, ga auren Maryam gabana tana samun miji. Ya karɓe ya ba su 5,000 5,000. Mama ta ce sun gode, ya riƙe. Umma ce ta karɓa har nata. Ya fita yana ta sababi. Haka kawai za a narkawa mata kuɗi, me suka sani banda hauka? Kike ba kya so? Wallahi da ba dan ta yi saurin karɓa ba da kun rasa duka. Ya fice rai fes. Shi kansa ya san ya iya haihuwa, ‘ya'yansa suna hutawa. Yana fita ya zarce gun mai balangu. Gaula guda ya siya aka yanka masa nama him, ya siyo lemo mai sanyi, ya bi ta ƙofar waje ya baje yana ta dannawa. Nawara ta kasa ma control ɗin kanta. Alhaji Gali ya tafi da imaninta, san ba ta fuskantar me ke faruwa. Maimuna ta zo ta kama hannunta, ki yi haƙuri ƙawata idan na ɓata miki.
Rai, amma na san hakan da kike bai kamata ba. Baki san mutum ba ki karɓi kuɗin shi, ba kya tsoron ko ɗan shan jini ne yayi amfani da wannan damar ya aiwatar da mugun nufinsa a kanmu? Nawara ta ƙulu ganin yadda Maimuna ke zagin masoyinta, amma bata ce ƙala ba dan ta tsani Maimuna. In dai sun fita sai an ce ana santa. Ki yi haƙuri, kar mutane su fuskanci halin da kike ciki. Na san maganganuna sun ɓata miki rai, ki yi haƙuri mu je mu yi abin da ya kawo mu, amma gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Haka ta ja hannunta duk da ita ma ranta ba daɗi. Suka je filin aka dinka raha ana barkwanci, ga Nawara da raha da kauɗi, amma ta yi shiru. Kowa ya ce, "Lafiya Nawara? Yadda kika ci burin rawan nan amma a ce kin kasa. Kowa ya san ke mazari ce a kilas, amma duk yadda kika ci burin wannan rana kin kasa komai." Maimuna barin cikinsu ta ta koma cikin wani clique ɗin. Kallon kowa take, duk wanda ya mata magana sai da ce ba ta da lafiya. Ganin haka aka rabu da ita, sai da ta faki idon Maimuna tuni ta nufi gida. Tana fita ta samu Nafef. Drop ta ɗauka direct ƙofar Mazugal ya kai ta. 1000 ta bashi yana gasan jinje ka ta ce ta faɗa lokonsu. Shi ko mamaki yake kawai yayi tafiyarsa. Da gudu ta ƙarasa shiga gida. Ta faɗa kan mahaifiyarta ta rungume ta, "Umma, yau na yi babban kamu. Umma, za mu huta." Sai uwar ta toshe mata baki ta nuna mata bayi. Sai ga uban ya fito. "Kamun uwarwa kika yi? Batta ta faɗa mana mu ji. Ku dai kun yi asara, ba ta yi sa'ar uwa ba, ni kuma ban yi sa'ar mata ba. Ke kike sa yarki a hanyar banza. Haba malam, me ka ji ta ce? Ka san kamun da ta yi, yarinya ce fa. Nawara daga dawowarta aika taya ta murnar gama makaranta. Ka sani ko makarantar da za ta ci gaba ta kama. Haba, ka dinka faɗin alheri mana." Tsaki ta ja, "Kun ɗauka ban san me kuke ba? Ai ba karatun take ba, shiririta ta sa a gaba da tara samarin iska, dan ma suna tare da Maimuna yarinya kirki, yarinya arziki mai ɗora mata karatun. Duk abin da kuke akan idona kuka sani. Dan dai ban ga alamar Maimuna tana yawo ba sai Nawara da shegen tara samari, kuma alhamdulillah ta gama karatu. Lokaci yayi da zan cika alkawarin aurar da ita ga ɗan amini na Bello." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.